أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan mu'jiza. Godiya ta tabbata ga Allah matakai daban-daban. Na farko muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala kamar kullum a bisa ni'ima ta ijaji, wato samar da mu da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a cikin mashi'arsa, a cikin ƙudurarsa. Muna godewa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala muna gode ma da kai mu mutane, wanda ɗan adam babbar halitta ce a gurinka, baka da aikin wajibi ya Allah, abin da ka so shi ke tabbata, abin da kai nufi shi kake yi. Baka yi mu a cikin dabbobi ba, baka yi mu a cikin ƙwari ba, baka yi mu a cikin tsuntsaye ba, bari dai ka yi mu a cikin mutane mafiya girman halitta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ka girmama mu, ka ba mu manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda inda ka so za ka yi mu koda a cikin annabawa ɗin, ka turo mu cikin al'ummar wasu annabawa manzanni masu daraja da kima a gurinka, amma annabi ya fi su daraja da kima. Allah sai ka girmama mu, ka bar mu a cikin al'ummar manzan Allah wanda ka yabe mu a cikin Alƙur'ani, ka ce mun kasance fiyayyar al'umma wadda aka fitar da ita a cikin mutanen duniya. To Allah mun gode ma akan wannan, kuma ka bar mu daga cikin masoya manzan Allah, masoya sahabbansa, masoya ahlul baitihi sayyidina Rasulullah. Sannan ka bar mu a cikin ɗa'ifa ta bayin Allah waliyai wanda ba sa gaba da waliyan Allah. Wannan ni'ima ce akan ni'ima. Allah mun gode akan haka. Sannan muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu kamar yadda muka faɗa, ya nuna mana irin wannan wata. Da yawa al'umma da sun ga azumin da ya gabata na shekara da ta gabata, a yanzu ba sa nan, sun tafi zuwa gidan rahama idan musulmai ne, wasu kuma ba sa nan sun mutu wanda za su shiga azaba. Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullah. To Allah mun gode da ka raya mu muka ga irin wannan ainihin wata mai daraja mai albarka. Yau muna wannan rana ta Alhamis wacce take 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ga watan uku miladiya 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana mu dinga ganin irin waɗannan lokuta masu albarka masu alfarma. Watan azumin Ramadana wata ne mai daraja a gurin Allah, kamar yadda muka yi magana. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbata ingantattun hadisai, irin hadisan nan da Imam Bukhari ya rawaita, da Imam Muslim, da Abu Dawuda, da irin Tirmidhi, Nasa'i, da irin Ibn Majah, da irin Imam Al-Baihaqi. Hadisai sun tabbata a lamarin azumin watan Ramadana, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a hadisul qudsi cewa azumi nasa ne, ladan azumi Allah kaɗai ya san irin yadda yake baiwa bawa. Kowace iriyar ibada Ɗan adam yana da wani hazzi, yana da wani rabo a ciki, ma'ana rabon da zai ji daɗi. Idan zakka ce, a misali, idan bawa ya fitar da zakka, wala Allah zai ji ana cewa Alhaji wani mai kuɗi ne, yana da kyauta, yana da zakka, Allah ya ji kan mahaifansa, zai iya jin daɗi da wannan. Idan sallah ce, mutum ya tsaya a cikin sallah, akwai wanda zai iya yin riya a cikin sallah, ma'ana ya nuna mutane ya iya ruku'u, ya iya sujada, ya iya tsayawar sallah. Haka nan idan aikin hajji ne, wala Allah dan adam a ce ai duk shekara Alhaji yana zuwa aikin hajji, ai yana da ƙoƙari. Ko idan umara ce, a ce ai Alhaji duk shekara da shi ake yin umara, zai dinga jin irin wannan. To amma azumi kan ba wanda ba ya gan shi, kawai daga kai sai Allah. To shi yasa Allah ya ce azumi nasa ne. Kuma a cikin hadisan, idan ban manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa bawa cewa ya baccin sa da shan sa dan girman zatin Allah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki idan ya zo lokacin shan ruwa, ɗaya farin cikin idan ya gamu da sakamako a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa azumi garkuwa ne, wato kuma azumi wato ƙarin lafiya yake kawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin hadisin sa cewa idan ranar ɗayan azumin ku ta kasance, kada mutum ya zama mai kwarkwasa, ko da wani ya takale shi ya zage shi sai ya ce azumi nake yi. Wanda karatu ya gabata a cikin dilsoshi da muka yi cewa mutum ya ce shi azumi yake yi, shin Allah zai gaya wa, ma'ana Allah azumi nake, ko kuma wanda ya takale shi zai ce ni ai ba mai rigima ba ne, ni azumi nake yi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da ran da wato ubangijin da ran manzon Allah yake hannunsa, warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin almiski a gurin Allah. Duka hadisai sun nuna haka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin falalar watan Ramadana cewa idan watan azumin Ramadana ya kama kamar yanzu kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana buɗe ƙofofin aljanna. Yana daga cikin maziya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa azumin watan Ramadana cewa ana kukkulle ƙofofin wuta, kuma ana sanya shedanu a cikin marirrika, a cikin sarƙoƙi, a tsatsare su. Sannan yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci mai azumi, a cikin ƙofofin aljanna akwai ƙofar da ake kiranta ƙofar ƙoshi na ruwa, an tanaje ta ne dan masu yin azumi. Ya zo a cikin hadisin Imam al-Baihaqi, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce a cikin watan Ramadana dukkanin dare Allah yana ‘yanta bayi 600,000. Duk dare Allah sai ya ‘yanta bayi waɗanda da ‘yan wuta ne, amma Allah sai ya saki bonanzarsa saboda alfarmo wata Ramadana a dinga ‘yanta bayin Allah dukkanin dare 600,000. Idan daren ƙarshe ya zo na azumin wata Ramadana, sai a lissafa, a buga lissafi adadin nawa aka samu, to sai a sake ‘yanta adadin abin da ya gabata. Ma'ana miliyan 600 aka samu kenan, sai Allah ya sake cewa to a sake ‘yanta mutum miliyan 600 a daren ƙarshe. Duk wannan a cikin watan Ramadana ake samu. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa duk mutumin da yayi azumi a watan Ramadana kuma yayi sallar qiyamul laili asham kenan, wato dan Allah, dan zatin Allah, to Allah ya gafarta masa abin da ya gabata daga na farko zuwa ƙarshe. Malamai sun yi magana dangane da ma'anar wannan abin da ya gabata, suka ce ƙananun zunubai ake nufi, amma zahirin lafazin zunubai kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. To yan uwa, kamar yadda muka saba a duk lokacin da za mu buɗe wannan karatu na tafsiri, wanda yau shine shekara ta 23 kenan ana yin an gabatar da wannan tafsiri, bana shine na gabatarwa shekara ta 22, amma fara shi yau shekara 23, domin muna tsallake shekara nan ta COVID-19, ita a wannan shekara ba a zauna ba. To saboda ko da an karanta adadin shekarun da aka yi, dole sai an cire shekara ɗaya. Bana zama na 22 kenan za a yi.
Da fatan abubuwan da za mu karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda za mu yi kuskure ciki tunda koya muke yi Allah ya fi mana kurakuranmu. Shi alqur'ani ba wai ana magana da iya kaɗai waɗanda suka gabata ba ne, a'a, shi alqur'ani yana magana da waɗanda suka gabata da zamanin da ake ciki, kuma alqur'ani ya tattauna da kai cikin abin da zai so ka fahimci rayuwarka ta cikin alqur'ani. Duk wasu abubuwa da suke bayyana in ka duba cikin alqur'ani sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maganar abin gwargwadon fahimtarka. To shi yasa muke budewa da wannan risala ta Maulana Shawul Islami wanda yayi ta sunanta Risalatul Qur'ani, wato wasiƙa ce wacce ta tattaro magana akan falalar alqur'ani da girman alqur'ani. To tunda alqur'ani za a shiga watan alqur'ani ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, sai muke neman albarka mu karanta wannan risala wanda bana yau shekarar ta 56, wadda duk sanda muka maimaita ta sai mu ji kaman yanzu take magana da mu, saboda magana ce ta wato bawan Allah wanda yayi magana ta cikin Alƙur'ani, ta cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan risala dangane da waɗanda za su bibiya, idan kana da littafin Jawahirur Rasail, wato gwalagwalan wasiƙu ɗin nan, wannan littafi wanda Maulana Sheikh Abdul Futuhati ya tattaro wasiƙu na Sheikh Al-Islami, to kana da wannan littafi ka duba shafi na 65 zaka ga wannan risala ta Alƙur'ani. Sheikh Al-Islami ya fara da alhamdulillah tabaraka wa ta'ala tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace godiya ta tabbata ga Allah, wato Allah mai albarka da ɗaukaka, wanda yake mulki yana ga zatinsa yana ga ƙudurarsa. Shi Allah mai iko ne akan komai, ala kulli shay'in sha'ahu laqadir, akan duk abin da Allah ya so Allah mai iko ne akan sa. Tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil alamin nadira. Maulamu Shawul Islam yana barati tilal ne a nan, yana albarka ta tabbata ga ubangijin nan wanda ya saukar da alqur'ani a bisa bawansa. Wane ne bawan Allah? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shine bawan Allah tsantsa, sauran bayi biyayya suke al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da wannan alqur'ani ne ga bawan nan nasa liyakuna nadiran lil alamin, saboda shi manzon Allah ya zama mai gargaɗi ga dukkanin halittu, wato alam. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran wa nadhira, ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abin da ba Allah ba manzo Allah rahmarsa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai gargaɗi ga dukkanin halitta. Suratul Furqan. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma tafaddala bihi min mawahib al-imtinan wa ataya at-tafdil wal ihsan. Shawul Islam ya ce ina godewa Allah tsarkakakken sarki maɗaukaki a bisa abin da Allah ya ba da falalarsa gare, wato ya falalanta mu da shi daga baya-bayan nan na, wato baya-bayan nan na kyaututtuka da Allah yi, da kuma baya-baya na fifitawa da kuma kyautatawa. Khalaqa fa sawwa wa qaddara fahada hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yace khalaqa, Allah yayi halitta, fa sawwa ya daidaita ta, wa qaddara ya gurguda halitta, fa hada ya shirye da wanda ya shirya. Hadana li hadha, Allah ne ya shiryatar da mu ga wannan aiki. Yanzu wannan aiki da muka gamu muna yi ba ƙarfin mu ba, ba dabaran mu ba, ba ilimin mu ba, ba wayan mu ba, Allah ne ya shiryatar da mu da Allah ya ba mu manzon Allah. Allah ya shiryatar da mu ya ba mu musulunci, ya ba mu alqur'ani. To Allah ne ya shiryatar da mu ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya, mu kan dai ba mu isa mu ce mun shirya da kanmu ba. Wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanibati shirki. Bawa idan ya gaji cikin wata ni'ima kada ya fankama ya ce ai gidanmu daman gadan haka muka yi, mu gadan hankali ne, mu gadan shari'a ne. A'a, falala Allah ce. Da Allah bai so ba sai ya kaka cikin waɗanda suke kafirai ne ma, kuma mutum ya tashi da kafirci din. To Allah mun gode. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu iya shiriwa da kanmu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shirye da mu ba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimil anbiya'i wal mursalin Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikun. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Wato salati islimi tabbata bisa shugaban nan namu wanda ake kiransa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa da kuma manzanni. Arsalahu bil huda shine wanda Allah ya aiko shi da shari'a, wa dinil haqqi da kuma addini na gaskiya, li yuzhirahu saboda Allah ya bayyanar da addinin musulunci, li yuzhirahu saboda Allah ya ɗaga manzan Allah ya fifita darajarsa ala addini kullihi akan duk wani addini. Li yuzhirahu ɗin nan zai koma lamiri koma akan addinin da annabi ya zo da shi, wato ya fifici dukkanin addinai. Babu wani addini wanda Allah zai karɓa a yanzu tun daga bayyanar manzon Allah sai addinin musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Allah yana cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wato duk mutumin da ya kawo wani addini ba addinin musulunci ba, ba za a karɓa ba. Kuma ko da mutum yana ganin addini ne ba samawiye, kamar yahudanci, kamar kiristanci, idan mutum ya je lahira sai ai an turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai tunda aka turo annabi Muhammad aka yi canjin kuɗin shari'a. Kamar yadda za ga kuɗin da aka yi canji, in ka duba za ga Central Bank of Nigeria ma aka ce an daina karɓa. Ɗan Najeriya da ya san wannan karatun ai. Kana cikin kashe kuɗin ka ce ai federal gamma gwamnan banki ya ce a daina karɓa, shikenan sai a tsaya tsuru tsuru ko ka kai ce a ni ba zan karɓa ba, ya ba karɓa ba, gashi kuɗin Najeriya ne, ya ce a ai an ce a daina karɓa. Kuma lokacin ma ko an ce a karɓa ɗin kuma kowa ya tsorata ma kuma ma tunda da amma an firgita mutane. To tsarin abin a gurin Allah haka addini yake. Annabawa sun zo da addini, la ilaha illallah da ita ce asali, ita ce basic din musulunci. Da mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. To shi addinin musulunci yana kan la ilaha illallah. Wato takalifu ne da shari'o'i ake canjawa a sauƙaƙa wasu a canja wasu. To Allah tabaraka wataala da ya kawo manzon Allah ya cancanza wasu abubuwa, ya ce annabi da wannan zaka zo. To daga annabi ba canji. Shi annabi shine dingayi. In kana jin kujerar dingayi ta manzon Allah ita ce dingayi. Saboda haka wato ya bayyana da addinin musulunci, ya ba shi rinjaye akan dukkanin addinai dan ya bayyana da shi walau kare al mushrikuna, ko da ku mushrikai ba su so ba. جاءنا على فترة من الرسل فولد صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة وبلغ أشده فهبط عليه الوحي وبعث داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يتي جاءنا من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا زومنا على فترة من الرسل, a wani irin zamanin da an daɗe ba a samu wani annabi ba. Daga tafiyar annabi Isa kafin bayyana manzo Allah ga shekara 500 da motsi babu annabin da ya zo. Duniya tana cikin fagauniya, su kansu waɗanda suke biyayya ga annabi Isa ɗin wasu su duk sun cancanza abubuwa, ballantana mutanen Annabi Musa. To ga kuma wato kafirai mushrikai. To annabi ya zo ala fatra, a bisa yankewar manzanni. Faulida sallallahu alaihi wasallam, sai aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama bi makkatal mukarrama, a Makka a bai girmamawa, wa balagha ashuddahu, ya kai matsayin girman sa shekara 40 kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40, fa bata alaihi alwahyu, sai malaika Jibril ya zo masa bi ghari hira'in qad atarhu risala min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. Akogon Hira malaika Jibril ya zo manzon Allah, wa bu'idha da'iyan ila Allah bi idnihi, aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halin kasancewarsa mai kira zuwa ga Allah amma da izinin Allah. Da yake izinin na Allah ne, sai gashi da'awar manzon Allah ta cika duniya, saboda Allah ne yake kaje kai inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Mai kira ne zuwa ga Allah amma da izinin Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallama kenan fitila wadda take mai haske. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana kira zuwa gidan aminci, amma fa yana shirye da wanda ya so. Idan Allah ya yi kira, akwai kira na mashi'a, akwai kira na hikima. Akwai wato kira na hikima ta Allah, akwai kuma kira na mashi'a. Idan Allah tabaraka wataala ya so ya kiran kuma a amsa, sai ya kiran a amsa. Idan kuma a azaliya ya shirya ko an yi kiran ba za a amsa ba, za a yi kiran. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan ya ayyuhan nasu aka ce an kirawo kowa, amma kuma sai wanda Allah ya so.
Ya amsa, sannan wanda Allah ya so ya amsa shine zai amsa din. To Allah mun gode da ka sanya ma cikin al'umma manzon Allah. Shine wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim, yana shiryatar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Fa amanna bihi wattaba'ana an-nura alladhi unzila ma'ah fa anqadhana bal anqadha al-insaniyya jam'a'a min zulumatil jahiliyya. Yake cewa fa amanna bihi, mu dai alhamdulillah mun yi imani da manzon Allah. Wattaba'ana an-nura alladhi unzila ma'ahu, kuma min bibi hasken da aka saukar tare da manzon Allah, hasken musulunci kenan, hasken alqur'ani kenan. Fa anqadhana, Allah sai ya tsamar da mu, bal anqadha al-insaniya jam'a'a, bari dai Allah ya tsamar da mutuntaka gaba ɗayanta min zulumatil jahiliya, daga cikin duffan nan na jahilci. Wa harraraha min ibadati ghayri Allah al-wahid al-qahhar, Allah ya yanta musulmai daga bautar wa abin da yake ba Allah ba, Allah nan tilo ɗaya kenan mai rinjaye. Wa wada'a haddan nihaiya lizulmi wat tughyan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye doka wacce take kawo ƙarshen zalunci, wacce take kawo ƙarshen shishigi. Wa nasaba al-adala wal haqqa wal mizana wa nashara awliyat al-ukhuwa wal musawati fil huquqi kulliha shari'atan khalida wa nuran mubina. Wa nasaba al-adala, Allah ya kafa adalci ta hannun manzon Allah. Manzon Allah ya kafa adalci da izinin Allah, ya kafa adalci wal haqqa da gaskiya, wal mizana da wato ma'auni, ya kafa ma'auni. Wa nashara alwiyatal ukhuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yada, shine nashara, ya yada tutan nan ta ƴan uwantaka, wal musawati da kuma daidaituwa, wato wanda ya zama mai tsoron Allah shine yafi wani. Wato shi musulunci addini ne wanda gwargwadon imaninka, gwargwadon tsoron Allah ka, gwargwadon girmanka a gurin Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo daidaituwa fil huquqi, a cikin haƙoƙi gaba ɗaya, shari'atan khalida, halin kasancewar shari'an nan ta manzon Allah shari'a ce wacce take dawwamammiya, wa nuran mubinan, kuma haske ne wanda yake bayyananne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin sa ya ce kullukum li adama wa adamu min turabin, gaba ɗayan ku kowa daga Annabi Adamu yake, kuma Annabi Adamu ƙasa ne, babu wanda zai wani fankama da izza cewa na fika, a'a sai da tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Haka Allah tabaaraka wa ta'ala ya faɗa. Wannan hadisi yake fassara wannan nasi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullukum, duk gaba ɗayan ku li Adama, ƴaƴan annabi Adam ne, wa Adamu min turabin, Annabi Adamu kuwa daga turɓaya yake. Walaysa li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin wala li abyad ala ahmara wala li ahmara ala abyad fadlun illa bi taqwa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Yace walaysa li arabiyyin ala ajamiyyin, ba wani balarabe da zai nuna wa wani ba ajame, harshen da ba balarabe ba, bobawan harshe, balarabe ba zai nuna wa bobawan harshe wani matsayi ko wata falala ba, wala li ajamiyin ala arabiyyin, ko kuma wani ba ajame bobawa ya nuna wa balarabe wani matsayi, wala li abyad, ko farar fata ta nuna wa jaffata wani matsayi, ko jaffata a ce ta nuna wa farar fata wani matsayi, wani wata falala, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah, sai da tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu sawasiya ka sananul musidi, wato su mutane daidai wa daida suke, kaman harshen, kaman wato haƙoran nan na talgeshe, wato a mataji kenan, kum da za a gaya wa mataji ko wato mataji, kaman harshen, wato kaman haƙoran nan na mataji mutane suke, inji manzon Allah. Ka sananul mushidi, kaman haƙoran nan na mataji. Ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, zuwan manzon Allah kenan. Shine wa qul ja al-haqq, ya rasulullahi ka ga duniya cewa gaskiya ta zo, wa zahaqa al-batil, barna ta kauce ta tafi, innal batila, daman barna kana zahuqan mai tafiya ce. Suratul Isra'i ce wannan aya ta 81.
Fa zahabat unsuriyatul Yahudi almutabajjiha. Shaykhul Islam ya ce to a nan ne muka binci cewa wannan jin ɗan uwantaka nan da dangi da jin wane ni wane ne, ni dan wane ne, jikan wane ne, duk wanda zai yi irin wannan ya ce shi dan wane ne, jikan wane, yana gani ya bori, to Yahudawa sun fika irin wannan, kuma Allah ya karya kashin bayan su. Zuwan musulunci Allah ya karya kashin bayan Yahudanci, wato masu jin unsuriya dangantaka ɗin nan almutabajjiha ta fankama ta ba da ƙarya da faɗi cewa su wasu ne sun kai matsayin da bai Yahude zai ce ai su Yahudawa na hannu abuna'ullahi wa ahibba'u, wai kowa ma ba yardajjen Allah ba ne, su ne ƴaƴan Allah kuma su ne masoya Allah. Allah ya ƙaryata su. To wato manzo Allah ya zo da wannan, wato ya ƙaryata irin magana nan ta Yahudawa wa ahibba'u, cewa wasu ƴaƴan Allah ne. Kuma wannan kira ne ga duk mutumin da zai dinga ganin shi ai yafi kowa matsayi ko danginsa yafi na kowa. A'a, ka dai bi Allah ka zauna lafiya. An yi waɗanda suka fika, Allah ya ƙaryata su. To wannan kenan. A suratul ma'ida ce ta kawo wannan aya ta 18. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban haske, imamun nur, shine shugaban haske, bal huwa nur, bari dai shine hasken. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah. Waye an-nur? Shine Muhammadur Rasulullah. Jagoran haske ne, bayyanannen haske, wato da gaskiya wacce take ragargaje duk abin da yake ba gaskiya ba, shine wal haqqu dami, da gaskiya wacce take ragargaza abin da ba gaskiya ba, ƙarya kenan. Allah ya ce bal antum basharun mimman khalaqa. A'a Yahudawa, ku yayyafa wa kanku ruwa, ku ba ku fi kowa ba, ku ba yayan Allah ba ne, ku ba masoyan Allah ba ne, tunda da'awa kuka yi. Bal antum basharun mimman khalaq, bari dai irin su kowa kuke, mutane ne kaman yanda abin da Allah ya halitta. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafara ga wanda ya so, yana azabta, yana azaba ga wanda ya so. Kaman yanda wannan aka shafe magana Yahudawa, Alqur'ani ya ƙaryata su. Shine Shaykhul Islam ce kama talashat hamiyatul jahiliya wa fakhruha bil aba'i, kaman yanda Alqur'ani da ya zo gaskiyar nan ta manzon Allah, wato sai zamana hamiyatul jahiliya, kariyar dangi ta jahiliya ta Larabawa, talashat ta shafe, babu ita, babu ita. Inda ka ce la ilaha illallah ka zama dan uwa, almuslimu akul muslimi kur innamal mu'minuna ikhwa, ja alqur'ani. Hadisi kuma ya ce innamal muslimu almuslimu akul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yaqiru wa la yakzibuhu, hadde zuwa ƙarshen hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. To wannan duka a cikin risala alqur'aniyya Maulana Mushul Islami ke gaya mana, wato jin izza ta haniya, kariyar dangin na ta jahiliya, wa fakhruha bil aba'i, da mutum ya tsaya ya dinga kirari da babansa. Ai ba magana kai kirari da babanka ko kakanka, kai ake nema. Bi nafsika la bi asalika la kun sharifan, ko ka zama kai ake magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna akramakum indallahi atqakum, bare dai mafi girma a gurin Allah a cikin ku wanda yafi jin tsoron Allah, a cikin suratul hujurat. Shaykhul Islam ya ci gaba da cewa hadha wa mundu ashhurun itafala al-alamul Islami bimururi 14 qarnan ala nuzulil qur'an. Yace abin da yasa wato na rubuta wannan risala, wani taro duniyar musulunci ta yi bayan wasu 'yan watanni a lokacin da yake faɗa kenan, yau shekara 56, ya ce bayan wasu 'yan watanni an yi taro na duniyar musulunci a bisa girmama alƙur'ani a ƙarni na 14 kenan, tunda yanzu muna ƙarni na 15 ne. Yace a ƙarnin nan na 14 ala nuzul qur'ani, a bisa ai taro a tunawa mutane darajar alqur'ani da girman alqur'ani da matsayinsa, da wa aka ba alqur'ani, an yi wannan taro. Zalikal qur'anul azim, zalikal qur'anul majid. Wannan fa shine alqur'ani. Zalika wato suna ne ne ishara na ba'id, amma ana nuna ma girman alqur'ani ne, gashi a gabanka amma babba ne. Wato ya gagari mutum da aljan. Alqur'ani ne mai girma. Wa dhikrul Hakim, ambato ne wato gwanin ambato. Wa innaha la dhikra, alqur'ani tunatarwa ce jalila madaukakiya.
Jadira bi an yutafala biha kull sana, kuma ya dace alqur'ani a dinga masa gangamin taro, a dinga masa kunzumi, ana yin dafifi a dukkanin shekara a yi taro don girmama alqur'ani. Alqur'ani ya dace da haka. Wa kulla shaharin, Shawul Islam ya ce kai bari ma duk wata ya cancanta a yi taro don girmama alqur'ani, wa kulla juma'a ko duk sati ma, bal kulla sabahin wa masa, kai bari ma duk safiya da maraice alqur'ani ya cancanta a yi taro don girmama shi, don jin abin da Allah ya girmama manzon Allah da shi. Fal qur'anu huwa hablullahi almatin, tarafuhu bi yadihi wa tarafuhu al-akhar bi aidina. Shi alqur'ani ita ce igiyar Allah wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya miƙo wa halitta ta hannun manzon Allah ke. Allah ya miƙo wa halitta ta hannun manzon Allah, igiya ce ta Allah. Gefen igiyar tana ga kudura Allah, ɗaya gefen gashi nan a hannunmu, in mun bi shi za mu koma zuwa ga Allah. Wa fil hadisi sharif an Ali bin Abi Talib karrama Allah wajha قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنها ستكون فتنة، فقلت ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال كتاب فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يهلك عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه، هو الذي لم تنتهي الجن إذ سمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. سورة الجن. من قال به صدق، ومن عمل به رشد، ومن حكم به عدل، ومن دعي إليه هدي إلى صراط مستقيم. ولما شاء الإسلام يكاو حديث سيدنا رسول الله ya ce wa fil hadisi sharifi, ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama madaukakin hadisin nan, an Ali bin Abi Talib, daga Sayyidina Ali dan Abi Talib karrama Allah wajhahu, renan nan na manzon Allah, ya ce Allah ya girma fuskar sa. Kala Sayyidina Ali ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa ala, ku saurara, innaha satakunu fitna, ina gaya muku nan gaba akwai gagarumar fitina wadda ba a san gabanta ko bayanta ba, ba a san samanta ko ƙasanta ba. Fitina ce wacce take munakkara, kamar irin fitinan nan da za ta samu wanda yake sabawa umarnin manzon Allah. Da Allah ya faɗa alqur'ani, fali hadharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya kata munakkara fitinar wanda zai saba manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani fitina gagaruma za ta bayyana, yake gaya wa al'ummarsa. Sayyidina Ali bai kasa a gwiwa, bai nauyin baki ba. Sayyidina Ali ya ce fa qultu, sai na ce da manzon Allah, mal makharaju minha ya rasulullah? To idan irin wannan fitina ta bayyana ya rasulullah, ina mafita, ina mafita, mai addabara, ina dai abin zai za a samu mafita? Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai babbar mafita kitabun, wannan gagarumin littafi da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, wannan babban littafi shine kitabun, littafin nan wanda yake fihi naba'u ma qablakum, wanda a cikin sa akwai labarin waɗanda suka zo kafin ku. Wannan littafi ne wannan shine alqur'ani. Littafin nan wanda labarin waɗanda suka zo kafin ku yake ciki, wa khabaru ma ba'dakum, kuma littafin nan wanda ya ba da labarin waɗanda za su zo bayan kun tafi. Domin shi alqur'ani yana gaya maka abin da zai zo, har ma ya gaya ma filin kiyama, har ya gaya ma cikin aljanna, wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Alqur'ani ne zai gaya ma wannan, ya gaya ma yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Alqur'ani zaka shiga. Kullum muna faɗa iyakacin mai karanta labari A gidajen jaridu ya ce labaran duniya, mai karantawa wane wane, amma shi mai karatun Alkur'ani zai ce labarai har na lahira, domin akwai labaran lahiran a ciki. Fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Alqur'ani, wannan littafin wanda labarin waɗanda suke wuce da labarin waɗanda za su zo, wa hukumu ma bainakum, da kuma hukuncin da yake tsakaninku, shi za ku kama. Huwal faslu, shi Alqur'ani shine dalla dalla. In kana jin dalla dalla, Alqur'ani ne fasal, magana ce dalla dalla, laysa bil hazl. Maganar Alqur'ani ba sururi ba ne, ba sururun zance ba ne shi Alqur'ani. Man tarakahu min jabbarin, wanda ya ce ba ruwansa da Alqur'ani, yafi ƙarfin Qur'ani ko yafi ƙarfin a gaya masa Allah ya ce ya bi, yana ganin yana da isa, wanda ya bi Qur'ani dan haka, qasamahu Allah, Allah sai ya karere shi. Eh, ba karyawa ba ko ai jami'i ne. Wanda ya bar Alqur'ani dan girman kai, Allah sai ya karere shi. Wa man ibtaghal huda fi ghairihi, mutumin da ya tafi binciken wata shiriya yana neman wayewa ko ci gaba ba ta cikin Alqur'ani ba, adallahu Allah, Allah zai adda shi. Wa huwa hablullahi almatin, Alqur'ani shine igiyar Allah mai ƙarfi. Wa huwa dhikrul hakim, shine ambato gwanin ambato. Wa huwa siratul mustaqim, shine tafarki tsayayyen tafarki, allazi la tazighu bihi alahwa'u, wanda in dai soyayya da wato biyayya ta tabbata ga dan adam a cikin abin da Alqur'ani ya ce, to abin da kake so baka zama ka karkace ba, wato abin da zuciya take so ba za ta karkace in ta bi Alqur'ani ba. Wala taltabisu bihi alsina, kuma harasa ba za su cuɗanya ba idan an bi Alqur'ani. Wala yashba'u minhu ulama, malamai masana ba sa koshi da Alqur'ani, domin kullun mamaka mamakai ne yake bayyana a ciki. Mamaki kenan, mamake mamaki, jam'in mamaki ne ko yawa, ba mamako ba. To wato malamai ba sa koshi da Alqur'ani. Wala yahliku min an kasaratir raddi, kai kawo baya sa Alqur'ani ya tsufa, shine kadimi zancen Allah kenan. Kai kawo sai dai kai ka gaje tsofar da kai, eh, sai dai tsofar da kai, amma shi ba zai tsufa ba, Alqur'ani kenan. Wala tanqadi ajaibuhu, kuma abubuwa na mamake mamaken cikin sa ba za su kare ba. Huwa allazi lam tantahi aljinnu iz sami'adu, Alqur'anin nan ne fa shine wanda a lokacin da aka aiko manzon Allah, Allah ya rufe sama, aljanu ba sa iya hawa su jiyo maganar Allah su yi sata ji. Suka baza ƴan wakilci, suka yi wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma, wasu aljanu suka yi kudu, wasu suka yi arewa, suna bincike. Wa inna lamasana samaa fajanna mul'at harasan shadidan wa shuba. Suna bincike wai me ya faru ne, ashe manzon Allah aka turo. Wai sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana walamma hadaruhu qalu ansitu. Da suka zo daidai wadin na kala ɗin nan jinni nasibina, sai gashi da suka ji karatun manzon Allah kawai sai suka ce kai ku yi shiru, ga irin abin da aka saukarwa irin abin da aka saukarwa da Annabi Musa, ma'ana wato littafi daga sama kenan, littafi daga sama. Shi Annabi Musa ba Alqur'ani aka bashi bai, shi a Taura aka bashi. Ma'ana suna magana ga irin abin da wato nassi daga Allah, irin abin da aka baiwa Annabi Musa. To a Shehul Islami a nan ya ce shine wanda aljanu ba su tike da inda suka ji Alqur'ani ba, hatta qalu, har sai da suka ce inna sami'na qur'anan ajaban, haƙiƙa mu mun ji Alqur'ani abun mamaki, ya hadi ila rushdi, Alqur'ani yana shiryawa daga shiriya ta zahiri ila rushdi zuwa ta batini. Eh, fa amanna bi, sai muka yi imani muka sallama. Su kansu aljanu suka zama sahabban manzon Allah, har ayi suke jawo inna minal muslimuna, hawa cikin su akwai musulmai, akwai waƙa ba hakan ba. Suratul Jinni tun daga aya ta 1 zuwa aya ta 2. Man qala bihi sadaqa, duk wanda ya ce Alqur'ani ne yake, to wannan mutum yayi gaskiya, saboda nassi ne na Allah. Wa man amila bihi rashada, wanda yayi aiki da Alqur'ani ya shirya. Wa man hakama bihi adala, wanda ya hukunci da Alqur'ani yayi adalci. Wa man du'iya ilaihi, duk wanda aka kirawo shi zuwa ga shari'a Alqur'ani kuma ya karɓa, to wannan hudiya ila siratin mustaqim, an shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Wala mushawul Islami sai ya ce فعلى هذا لا أرى داعيا للإسهاب في هذه الكلمة, وإنما أوصيكم وصية موجزة جامعة هي الإيمان بالله وحده والتمسك بكتابه الحكيم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه, تنزيل من حكيم حميد. شو الإسلام to da wannan ne fala hadha, to da wannan bayanin da nake muku, la ara da'iyan lil ishab, ba ma sai na tsawaita ba nake gani, inji Shehul Islami, ina ganin ba sai na tsawaita ba. Fi hadhihi kalima, a kalmar da nake so in yi a cikin wannan wasiƙa qur'aniyya, wato risala qur'aniyya kenan, ina ganin ba sai na tsawaita ba. Wa inna ma usikum, kadai dai yanzu dai zan muku wasiya ne. Usikum, zan yi muku wasiya, wasiyatan mujiza, wasiya wadda take takaitacciya amma fa jami'atan, mai tattaro dukkanin alhairai. Wace wasiya ce? Sai ce hiyal imanu billah, imani da Allah wahdahu, shi kadai, wa tamassuku bi kitabil Hakim, ina ya muku wasiya ku yi riko da littafin nan nasa gwanin littafi, allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, shine littafin da barna ba ta zuwa ta gaban alqur'ani ko ta bayan alqur'ani, shine wala min khalfi, ko barna ba ta zuwa alqur'ani lokacin da manzon Allah yake kaidu hayatihi ko bayan kaidu hayatihi rasulullah kenan. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da wannan ambato kuma mu masu karewa ne. Allah ya alƙawari zai kare alqur'ani kuma gashi yana kare shi. Shawul Salami ce riko da alqur'anin da barna ba ta zuwa ta gabansa ko ta baya, tanzilun, saboda shi abun saukarwa ne, min hakimin hamidin, daga gwani abun yabo Allah kenan, daga gwani abun godewa Allah kenan. Wal itisamu bi sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal firar kullu al firar min al bid'i wal muhdathat, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ya duyuf rasulillah. Yace wasiya ta gaba kuma ina jan hankalinku, wal i'tisamu, da ruko, bi sunnati rasulillah, da sunnar Manzon Allah. Da sunnar Manzon Allah ya ga ma kitabu wa sunna kenan, dama aikin sa kenan, wato kullu abaina suwa tauhidi was sunnati allati al Mustafa turwa wa an sabihi turwa, da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal firaru kullu al firar, ina jan hankalinku ku gujewa matuƙar gujewa, ku gudu matuƙar gujewa min al bid'i, daga kirkirarrun abin da suke ba alqur'ani ba, ba sunnan manzon Allah ba. Da mai su aikin su yaki da bid'a ne. Wani irin zamani ne ya zo, wani ya ɗau kayan ka ya sa kuma ya ce wai shine mai kayan, ba ma naka ba ne kai. Amma wannan kalmar da muke faɗa fa yau shekarar ta 56, tun wannan kwa wanda aka zo ana cewa su wani ne Ahlus sunna ba wasu ba ne, gaba ɗayan ta bata ba shekara 40 ba fa. Bata ba shekara 40 ba, zamanin baban gida ne ma aka ɗan yi abun, ko shekara 40 ɗin ma bata ba. An gane ko? To amma su malamai waɗanda suka ɗora mu akan tafarki su suka yi yaƙi da bid'a, suka tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kulawa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ne muku wato a hirɗinku lalle ku nisanci bid'a wal muhdathat, da fararren abubuwa. Ai hadisin Annabi yake fasarawa a nan ma. Hadisin nan da yake cewa wa azan, hadisin nan na Irbadu dan Sariya ko? Irbadu dan Sariya a hadisin sai yake cewa wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izata wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun wa qulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi'in wa awsina ya Rasulullah. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi wa iyyakum muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalala fin nar. Hadisin nan na Abu Dawud da Tirmidhi ko? To shine abin da Shaykhul Islam yake kawo mana shi a nan. Yana na ya muku gargaɗi ku ni na wato na barazantar da ku ku nisanci abubuwa fararru, ku yi wasiceceniya da gaskiya, ku yi wasiceceniya da yin haƙuri. Wannan kuma Alqur'ani yake gaya mana. Wa ya ce wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabri. Daman dai duk inda zaka bi aqwalai na Shaykhul Islam za ga magana yake ma a Qur'ani da hadisi. Duk inda zaka bi abin da zai gaya maka kenan. Can kaga hadisi ya kawo, amma nan wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabri alqur'ani ne. Wal asr innal insana Lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Wasiya da gaskiya, wasiya da haƙuri. Duk inda kaga an kauce wa gaskiya, to ka kauce wa gurin, ka tsani abin da yake son zuciya ne. Idan kana so ka ci nasara a rayuwarka, a dinga ganin kamar kana da wani tabaro na hangen nesa, duk inda kaga an biye wa son zuciya, kai tsaya cak, eh, kakka bi son zuciya. Kuma ku yi haƙuri, wa tawasau bi sabri, wato ku yi wasiceceniya da asabari, wato shine haƙuri kenan, shine wasiceceniya da haƙuri, kamar yanda Alƙur'ani ya faɗa, yana cewa ya dhuyufa rasulillah, ya ku baƙin manzon Allah. Ita wannan risala yayi ta ne a taron Maulidi, shi za ya kira abun dhuyufa rasulillah. Yanzu ma duka dhuyufa mu'jizati rasulillah, ya ku baƙin sauraron mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man zallazi yastati'u tajahul alwaqi' almurri fi hadha alalam? Ina gaya muku, waye ya jahilci matsalar da musulman duniya suke ciki a yanzu? Ba wanda ya jahilce ta. Tun a wancan zamanin makiya addini suke yakar musulmai ta kowane ɓangare. To Islam yana gaya wa al'umma cewa waye zai ce bai fahimci wannan abu mai ɗaci ba a cikin musulunci, tun ba ka dawo Najeriya ba misali, ba wanda bai fahimci yanda musulmai suke wato rarrabuwa ba, wannan ya aibata wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan. Shehul Islam ya ce ya kamata hankalinmu ya dawo jikinmu, hankalin mai yankan kaba ya koma garina, eh, hankalin musulmi ya dawo jikinsa. Makiyin musulmi, in dai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba ruwansa da fahimtar ra'ayinka, duk ɗaya ne, yanda zai cutar da wancan haka zai cutar da kai. Shi ne abin da Shehul Islam ya ce, kuna ganin dai abin da yake wa afkuwa a duniya, an sa musulmai a gaba. Innal fitana bi shatta anwa'iha batat tuhaddidu al'alama sharqan wa gharban. Ga fitina nan kala kala, wadda take da wato kala kala, ta wayi gari ta zama tana ruguje lamarin wato al'umma gabaci da yammaci. Wato kamar yanzu ka ce kashe-kashe, sace-sace, tashin hankali da abubuwa da yawa. Ashe kenan wani abu daɗaɗɗen abu ne, kuma har yanzu maƙiyan namu ba su ƙasa a gwiwa ba, yakan mu suke yi. Shehul Islam yana jawo hankalin mu akan wannan. Wal muslimuna al-yawma ala ma nara wa nasma'u min al-wahmi wat-tafarruq wat-tirab as-sufuf. Yace yanzu musulman duniya, abin takeici irin abubuwan da muke gani a yau. A yau fa lokacin da yake magana, to balantana kuma a yau. Yace a yau dai ga musulmai suna la ilaha illallah, suna sallah biyar, suna azumin Ramadan, suna aikin haji a ɗaki ɗaya, suna kallon alƙibla ɗaya, amma an shigo musu da dasisar su ta gaba da junansu. Wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan. Wannan cutar da musulunci ne, cutar da lamarin manzo Allah ne. Yace muna gani a yau, alama nara wa nasma'u, a cikin abin da muke gani muke ji, minal wahami, musulmai sun zama cikin ɗimauta, wa tafarruqi, da rarrabuwa, rarraba masallatai, rarraba al'amura na mutane, ai ta haɗa su gaba, wata rabbi sufufu, da kuma suhunsu ya riga ya girgiza, an ci ƙarfinsu. In ana kakkashe wasu ‘yan ɗa'iba ma, wani zai ta jin daɗi, ai ‘yan wasu ake kashewa. Yanzu ala sijil misali, wannan zaɓe da aka yi na shekarar nan 2023, ai mu a Najeriya can mutum ma ba shi da hankali, waɗanda ba musulmai sun nuna mutane hankali, musamman a zaɓen shugaban ƙasa. Ai kowa ya ga abin da aka ƙuri'a da ta fito, wanda ba musulman ba ka rasa ta inda ma yaushe ma ya fito, amma sai suka mulmule a ɓoye, suka nuna wa mutanen mu hankali. To kaga abin da Shehu Ibrahim yake gaya ma kenan, radiyallahu ta'ala. Idan fa abu ya biyo ta daga daga, na ƙuri ke shaka shi. Dole ne abin da magabatan nan suka faɗa, ko ka ki ko ka so, gaskiya ce. Kuma ko ka yi gaba da su, zaka je inda zaka daki bango, wallahi sai ka dawo. Ai kaga akan zaɓen gaba ɗaya mulmulewa kai ake isar da sako wasu jihohi, ɗan jiha kaza muna umarta ku ku zaɓi. Yanzu a nan ba sai kai bambanci ɗan wancan ba ne ko ɗan wancan, a'a, ku zaɓi ɗan uwanku ake cewa. A nan duk wanda aka ce misali ka ɗauki Taraba, ai misali buga misali da ita, ai a nan ba maganar ko jam'iyya ko ɓangaren wato maganar wato ɗan wancan fahimta ne.
Dan akwai gyara cewa ma aqida kanta, ko ɗan wancan fahimta ne, ko ɗan wancan tarka ne, ai ta ki kowai azabu sul au. Ashe da mun gidanku ɗaya, ashe da mun rigimar da kuke na ɗan ɗakin wancan da ɗan ɗakin wancan ne, wato gida ne mai mata huɗu, akwai ɗakin can da ɗakin can, ana ta kallon juna, ran nan sai wani zai kama baban sai buga da ƙasa. Ai ba magana ɗan ɗakin wancan, zuwa za a yi maganin abun ko? To abin da Shehu Ibrahim yake faɗa wa duniya kenan ta musulunci tun a can, ba fa a bana ba, yauwa, tun a can, ba wai a bana ba. Shi Shehul Islam sunansa. Yace muna ganin abin da yake afkuwa a gabacin duniya da yammacin duniya, musulmai muna ganin me yake wakana, sauran su duk ya karkace. Allah ya kawo aya alqur'ani, walawla dafu'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahudduma sawami wa bi'un. Da ba da Allah yana tunkuɗe fitina daga sashin wasu mutane don wasu sashi ba, da an rugurguza wato sawami, gurare bishop bishop da ainihin wato coci da wasalawatun da guraren salloli da masallatai wanda ake ambatan Allah da yawa. Zalika Shehu Ibrahim ya ce me matsalar da ta kawo musulmai rarrabuwa ne, me ya jawo, ina matsalar ta faru? Yace li anna aksaral muslimin al-yawma qad ittakhadhu hadha al-qur'ana majuran. Domin da yawa musulmai a yanzu suna faɗar alqur'ani ne da baki, amma ba sa aikata shi, wasu ma ko karanta shi ba sa yi. Yace sun bijire wa alqur'ani. Falyakun iduna idan, lalle taruwan mu ta zama taubatun ila Allah, mu tuba zuwa ga Allah, wanda Allah ya ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarru. Kafiran da aka hallakar a zamanin nukan farko, mai yasa lokacin da wato jarraban mu ta zo a gare su ba su koma ga Allah ba? Abinda aya take nufi, duk lokacin da al'umma suka ga sun girgiza sun fada cikin matsaloli, su koma su ga a ina wayar su ta haɗe bata kawo ta ba, ina suka samu matsala, sai su gyara su koma zuwa ga Allah. Falyakun iduna tasmiman, lalle haɗuwar nan tamu ta zama haɗin kai ne ala hamli risalatul qur'ani, a bisa ɗaukan wannan wasiƙa ta alqur'ani wadda almunqiz mai tsamarwa. Faqad sami'tum fil hadith al madhkur anifan, haƙiƙa dai kun ji abin da ya zo a cikin hadisin nan da muka faɗa ɗazu, wanda Sayyidina Ali ji manzon Allah ya faɗa. Wasafa sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam risalatul qur'an. Hadisin wato yana magana ne kaman yanda muke wannan magana, risalatul qur'an tana fasara wancan hadisi ne, wato cewa wato idan bala'i ya cika duniya da musifa, ina makoma? Makoma alqur'ani. To ai maganar da risalar yanzu take kenan. Fi bayanihin nabawi albadi, a cikin bayanin nan na annabta, annabin wa bayanin annabi kuma bayani mai kayatarwa, wa fi kalimatihi aljawami, da kuma kalmomin nan nasa mai tattarowa, wato mai tattaro alhairi, allati duguni an sharhi, wanda idan manzo Allah ya magana to ba wani sharhi da zai ce wato shi wannan sharhin shi za a koma a bar hadisin annabi, amma shi hadisin annabi ya wadata daga kowane irin sharhi, wato daga kowane irin bayani. Wato maganar annabi ta shafe duk wata magana in ba ta Allah ba, amma babu wata magana da za ta ce ta shafe ta annabi in ba ta Allah ba. Ayyuhal ikhwa fillah, ya ku yan uwa a Allah, innani urahibu bi jami'il wufudi, ine muku maraba da duk wannan tawaga da kuka zo. Jijol Islami mu mune muku maraba. Allati wafadat ila hadhihi almadina, wacce ta zo wannan babban birni, wato Madina Kaula kenan, listiraki, saboda mu haɗu fil ihtifal bil maulidin nabawi sharifi, saboda mu tattauna akan rayuwar manzo Allah, wato maulidin manzo Allah kenan. Wa uhanni'u jami'a man hadaru, ina maraba ina lale da duk waɗanda suka zo ma'ana tare da mu fi hadhihi al munasaba, a bisa wannan abin da yake ya kewayo. Wa ashkuru kulla man sa'a fi khidmati dhuyufi rasulillah, kuma ina gode wa duk waɗanda suka hidima cikin bakin manzon Allah. Wa as'alullah al-aliyya al-qadira, ina roƙon Allah maɗaukaki mai iko, an yaktuba lana wa lakumul qabula, Allah ya rubuta mana karbuwa, Allah ya karɓi ayyukan mu, ya karɓe mu, was-sa'adata, da dukkanin arziki, wat tawfiqa, da kuma dacewa, wal fawza, da samun rabo, fi daraini, a cikin wato duniya da lahira. Kama as'aluhu ta'ala, kaman yanda nake roƙonsa madaukakin sarki, An yu'ajjila bi halaki isabati Isra'il, gaggayyar Isra'il, wato waɗanda suke kai yaƙi can, wato Yahudawan da suke yaƙi a Baitul Maqdis kenan. To Allah ya ragargaza haɗin kansu, shine abin da ya shehu yake magana. Wato tun a wannan zamani wato ana ta yaƙe-yaƙe a cikin Falastinawa kenan, shine yake ta roƙon Allah ya kawo ƙarshen abin. Wa bi tahriril aradi al arabiyya, Allah ya yanta ƙasashen Larabawa wal Islamiyya da ƙasashen musulunci gaba ɗaya, allati talladaha al yahudu, wanda Yahudawa sun sauka a ciki, bi musa'adatu wa sharri, da goyan bayan wato kanwa uwar gani Amerika kenan. Shau yake nufi da goyan bayan kanwa uwar gani, su sara su noke sai su kawo kayan taimako a kan kashe mutane zo suna ba su ruwa su sha su bai wa wasu mutane taimako. Rai ce to mun gano ta kan uwa gani ce wal udwani, wato kanwa uwar ganin sharri kenan. Wa an yi tsayyara Baitul Maqdis, Allah ya tsarkake Baitul Maqdis min arjasil Yahudi, daga kazantar nan da Yahudawa. Wai wa yu'idu ila almuslimina, Allah ya dawo da wannan masallaci ne Baitul Maqdis zuwa musulmai, kulul qiblataini, ma abota alqibla guda biyu, salisul haramaini, da uku na cikin harami, wato haramin Makka da Madina da kuma Baitul Maqdis. Wa masara Rasulullah, kuma gurin Isra'il manzon Allah ne alaihi salawatullah, amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Wa an yuwaffiqal ummatal islamiyya litadariki, Allah ya datar da al'umman musulunci a bisa su rizki alhairi, Allah ya ba su su rizki haɗin kai. Wa an yaruddaha ilaihi, Allah ya mayar da lamarin wato al'umman musulmai, wato Allah ya dawo da wannan masallaci zuwa ga musulmai, wato raddan jamilan, dawowa mai kyau. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan bai gagara Allah ba, eh, bai gagara Allah ba. Yana cewa wa an yuwaffiqal ummatal islamiyya litadariki, Allah ya dace da al'ummar musulmai a bisa riska. Wa an yaruddaha, ya dawo da wannan al'umma ilaihi zuwa ga Allah, ko ya dawo da Baitul Maqdis zuwa ga al'ummar musulmai. Ayyuhal ikhwa, ya ku yan uwa, taba idukum, taron ku Allah ya muku albarka. Wannan taro naku Allah ya albarka, Allah ya dadada wannan taro. Wa kullu amin wa antum bi khairin, Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa haka. To ƴan uwa, wannan shine, wannan ita ce risala ta Alqur'ani ta Maulana Shehul Islami, Allah ya kare yadda gare shi, wanda ya rubuta sunansa ya zalla, amma mu yau Islami ke cewa ya rubuta ta ran Asabar 11 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1388, yau shekara ta 56 kenan. To yan uwa, wannan dai shine a takeice, lokacin mu ya riga ya ci kamar yanda agogo yake kallon mu. A fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kuma muna farin ciki da kamawar wannan wata, Allah ya ba mu ikon bauta masa, ya karɓi ibada da biya dukkanin muradanmu, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.